Sorry, brother. Kai haƙuri mana, kai haƙuri mana. Yan ni matsala na da kai kenan wallahi. Tun jiya ana abu ɗaya.
Me ya faru ne?
Kai shiru mana. Ga ƙazanta kuma. Tun jiya yake abu ɗaya. Ka san rasuwar baiwar Allah nan mai girki.
Ba dai Ladidi ba?
Eh, to da yake shi mai gadi, ita mai dafa abinci, to sun shaƙu sosai. Tun jiya yake ta kuka, har yanzu muna lallasin shi, amma abin sai ƙaruwa yake.
Ni ba komai ba, ban da kai ci ba, sai yadda mutane ka ta faɗin cewa ko tana da ƙanjamau.
Ƙanjamau? Allah sarki. To idan tana da ƙanjamau, ai ita nata ya ƙare. Abin da ya dace shine ka yi mata addu'a, Allah Ubangiji ya kai rahama kabarinta.
Shine zai damu haka fi sabilillahi?
Na tare da mutum, in ya halaka ai kai ka halaka.
To kai sai ka ci gaba da yi mata addu'a, ko ba haka bane? Nata ai ya ƙare, kai kuma kana nan.
Zan yi addu'a, amma ai ko ni ya kamata a ce in bincika in san me nake ciki, in san lafiya ta.
In dai wannan ne, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Baka da labarin Zilab Global?
Zilab.
Eh, su ne suke hada-hadan ɗaukan mutane su kai su ƙasan waje hajji, to har marasa lafiya ma tana yin haka. To yanzu gashi nan ta ɗauko likitoci an kawo su nan, za su zo su yi consultancy, su yi komai da komai a nan cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu wani matsala ba. Likitoci ne musamman da aka ɗauko su daga India, wanda mutum zai iya zuwa a duba shi akan abin da ya shafi kansa ko kuma sickle cell ko kuma duk wani abu dai da ya shafi bladder, ƙoda, anta, huhu, duk wani ciwo da ka sani na zamani da yake addaban mutane ko kuma na ido da sauransu. To an kawo manya-manyan ƙwararrun likitoci za su zo su duba mutane, ba sai ka biya kuɗin jirgi ka tashi ka tafi ba. Su za su duba ka a nan wurin. Kuma ka san daɗin daɗawa me zai baka mamaki? Zuwansu wani sauƙi ne a gare ka. Idan har ma kana da wasu gwaje-gwaje da ka yi a nan cikin gida Najeriya, za ka iya kawo masu su duba, sannan su ɗaura ka akan treatment plan.
Nesa ta zo kusa. Ya za a yi in ganin su yanzu?
An ce 9 ga wata da kuma 10 ga watan July.
A nawa?
Akan consultation na naira 15,000 kacal. Za a yi wannan program ɗin ne a asibiti da ake kira Frontiers Hospital. Suna nan a number 3 Rock Road, off Raba Road, da ke a hanyar Malali GRA a garin Kaduna. To ka daina kuka, ka kwantar da hankalinka.
Allah ya saka in mutu kafin lokacin Eh?
Kai, ni ka san ina zargin ka fa.
Ko?
Ai mutumina ko dai ɗin sun ɗan su ne.
A rufe tutu a cito.
Daga cewa tana da ƙanjamau kuma shi kenan kuma.
A'a, ai gwaji yana da kyau. Ai ba dole sai mai ita ba ko?
Gaskiya ne.
Eh.
Gwaji yana da kyau.
Mutum ya san lahiya ta, ya san me yake ciki.